Yanzu fa a Turai, wancan abin da na gaya muku, an kai wannan matsayi. Gida za ka samu ma'aurata daban-daban, wani mace da mace ne suke aure, ga can ɓangaren su, kuma ana mu'amala da su. Wani kuma namiji da namiji ne suke aure, mata da miji ne, ga nan su ma side ɗinsu, kuma ana tare a gida ɗaya, apartment apartment, kuma ba a nuna musu kyama, su ma cikakkun mutane ne kamar kowa. Daban da muke kai, wallahi tallahi, wallahi, inda aka tafi a wannan tsarin, to za mu kai lokacin da mu ma duk wani mutunci da kamala ta ɗan adam an cire mana a ranmu. Ka dawo ka riƙa ganin daɗin ashe ƙauyanci ne. Kun san mutumin da aka wanke mai kwakwalwarsa, gani yake yi kaza ɗin nan ba daidai ba ne, kaza ɗin nan kamar bai dace ba. Ashe bai gane ba ne, yanzu ya gane. Nawa ne 'yan luwaɗin wanda suke cewa da in suka ga an ce mutum yana luwaɗi mamaki suke yi, sai su shi wani irin mutum ne? Ashe ba su gane ba ne, ba su san daɗin da yake ciki ba ne. Nawa ne mata masu lesbian ana hira da su za su ce ai da da kansu bai waye ba, ko ba su gane ba, lokacin suna gidadawa 'yan ƙauye, gani suke in aka ce mace tana neman mace mamaki suke, amma da suka gane sai suka ga ai ba abin da ya fi wannan daɗi. To kun ga a hankali a hankali ne ake wanke wa mutum karamal insaniya, kamalar insaniya, kamala ta ɗan adamtaka, asalin ɗabi'ar da Allah ya gina mutum a kai, sai a wanke wa mutum ita. Abinda da kake kallonsa mummuna, sai ka dawo kana ganin ya fi komai kyau. Wannan abu ne ma da ya kamata ma a je a yi gwagwarmaya, kowa ma a koya masa ya gane. To wannan shine ƙoƙarin da Turawa suke. Shine malam ya ce wa ijazatu zawajil misli, da kuma tabbatar da auren jinsi, wato wanda shine iktifa'ur rajul bir rajul, namiji ya wadatu da namiji, wal mar'ati bil mar'a, mace ta wadatu da yar uwarta mace, ko kuma ma su abin nan. Yanzu kwanan baya a India ba an daura auren wata mata da kare ba? Da kare wallahi. Sannan kuma a Ingila haka an samu wata ita ma ta auri kare, shine angonta. Kuma wannan abin da suka yi, constitution ya ba su dama a ƙasa, ba wani abu ba ne. In ka kuskura ma ka nuna kai kyamar ka gare ta, ko kai ka nuna abin da ta yi ba daidai ba ne, ko ka je ka shiga wata kafar yada bayanai kai magana akai, to kamo ka za a yi. Kai ne yanzu dan ta'adda mai laifi, ina ruwanka? Saboda nasiha a wajen Almaniyawa wanda suka yi hannun riga da addini, suka yi sallama da Allah, to su nasiha a wajen su katsalandan ce. Kuma yanzu a hankali a hankali kun ga abin da yake faruwa kenan. Na ga 'yan social media da yawa, musamman fitsararru cikin 'yan TikTok, wanda za a musu nasiha kaga sun fito suna kunduma ashar, suna cewa wannan wai shishigi ne, ina ruwanka, kabarinka daban nawa daban. Haka suke faɗa. Sun yadda ma wai abin da suke yi, sun yadda cewa ba daidai ba ne, to ina ruwanka kai da za ka yi magana, me ya shafe ka? Kun ga kenan ba su yadda da nasiha ba. Su a wajen su nasiha wannan shishigi ce sunanta. To shine malam ya ce a bida'awa annal mar'ata hurratun fi jasadiha. Abinda Turawa kullun suke ƙoƙarin tabbatarwa ko suke da'awarsa shine ita mace tana da yanci game da jikinta, taf'alu bihi ma tasha, jikin nan nata nata ne, mallakarta ne, a batta ta yanda take so da shi, walau kana fi zalika qatlu janiniha, ko da hakan zai bayu ga ta iya kashe ɗan da ke cikinta ko wani abu, duk wannan tana da yanci, a jikinta ne, ba ruwan wani da ita. Wa mislu tarkil hurriyyal jinsiyyal mutlaqa lil aulad, da kuma da'awar da Turawa suke yi cewa a bar 'ya'ya su yi mu'amala su yanda suka ga dama, ya zaɓo duk wacce yake so a matsayin girlfriend ɗinsa ce, kai uba ba ruwanka. Ita ma ta zaɓo duk wanda ta ga dama a matsayin boyfriend ɗinta ne, kai iyaye ku ba abin da ya dame ku. Yanzu da yawa fa alaƙoƙin maza da mata a Turai waɗanda ake ganin har sun hayayyafa, sun kafa family, ba fa aure suka yi ba, ba aure suka yi ba, abokanta ne, girlfriend ɗinta ne, da haka har suka haihu. Boyfriend, wato girlfriend ɗinsa ce ta zama kamar matarsa, boyfriend ɗinta ne ya zama kamar mijinta. Sai a shekara 20 ba a yi aure ba, an hayayyafa, ana zaune a wuri ɗaya, a kwana a tashi, kuma ba aure suka yi ba. Kuma ba wani addini da ya ba da wannan lasisi.
Kiristanci bai bada wannan lasisin ba, Yahudanci bai bada wannan lasisin ba. Wannan abin da suke, sun san a cikin littattafansu doka ne, sabo suke yi. Amma yanzu ko a nan Najeriya ku gani, nawa kuka sani cikin masu da'awar su Kiristoci ne ba su yi aure ba, kuma ana zaune da mace da namiji, kuma an har an hayayyafa? Sai a shekara 10 ko 15 ana mu'amala, an haihu, an yi mai, wai har yanzu ba sa ranar aure ba. Don haka inda wani abu zai haɗa su, su yanke hukunci a junansu, tana iya canja sheƙa ta koma wajen wani, shi ma yana iya canja sheƙa ya koma wajen wata. Idan ta zo ta tuhume shi, ya ce, "Dama ai ba aure muka yi ba, dama ai abokanta ne, so na canja ra'ayi." Ita ma tana iya canja ra'ayi tunda ba aure suka yi ba. Duk wannan waya abokanta ne. To babu wani addinin da ya yarda da wannan. To yanzu Turawa, idan ka kuskura ka taba wannan harkar ta girlfriend ko boyfriend, to ka tsokano su. Saboda da yawa wanda har suka kai matsayin shugabannin ƙasashe a cikinsu, ta wannan hanyar su ma aka haife su. Da yawa ministocinsu ta wannan hanyar aka haife su. Da yawa alkalansu ta wannan hanyar aka haife su. Su a wajensu, in dai namiji da mace sun fahimci juna, ta nutsu da shi, ya nutsu da ita, ba wani ba da aure ba, za su yi rayuwarsu yadda suke so. Kuma in suka haihu, wannan ɗan ɗan halal ne a wajensu, yana da gadon iyayensa, kuma babu wani ɗa da ya isa ya mai gori su a wajensu. To wannan fa shine abin da suke ƙoƙarin su yaɗa shi. Kuma na rantse da Allah, ko Turawan nan da kuke gani sun ci nasara akan da yawa cikin 'yan boko, sun ci nasara akan da yawa cikin 'yan boko. Su a wajensu, kun san ma'anar zina a wajen Bature? Kin yadda da wannan ya kwanta miki a rai, shi ma ya yadda kin kwanta masa a rai, sai ku haɗu ku je ku kama hotel ko ku kama gida kuna sharholiyarku. A wajen Turawa wannan fa ba zina ba ce. Su zina a wajensu shine bai miki ba a rai, amma ya baki kuɗi, wannan kuɗin ya ruɗa ki, ki bashi kanki, to kin yi zina. Duk wanda ta yi lalata da namiji mukabil sakamakon wani abu da ya bata, to a wajensu ɗaki ta kama take zaune, mutane suke zuwa a gidansu take, sunanta karuwa. Amma wanda take iskanci saboda sha'awa, ya mata a ranta ne ta bashi kanta, to wannan ba iskanci sunansa ba, ba wai da akan kuɗi aka gina abun ba. Wallahi tallahi, wannan shine definition ɗin zina a wajen Turawa. Kuma na rantse da Allah, da yawa 'yan boko wannan ya shiga kansu. Su a wajensu kawai in dai namiji ya iskanci da mace ya bata kuɗi, to ta zama karuwa. Amma in dai bai bata kuɗi ba, to wannan biyan buƙata akai. Kuma wannan shi ba karuwanci ba ne, kuma ba iskanci ba ne. Shi yasa za ku ga irin da yawa 'ya'yan wasu kabilun, za ka ga mace ko abincin da za ta ci ba ta da shi, ta zo ta kwana a ɗakin boyfriend ɗinta. Da zai ba ta kuɗi ba za ta karɓa ba. In ya wuce wani ƙila wanda za ta ɗan hau mashin ne, ba ta da kuɗi ko kaza, babu kuɗi tsakaninta da shi. Saboda a tunaninta in ta karɓi kuɗi, to kamar ya zama wato ba ni gishiri in baka manda ake. To wannan kuma shine karuwanci a wajensu. Shi wannan kawai dan sha'awa ne take tare da shi, ya mata ne a ranta, kuma a haka za su iya aihuwa ma da shi, kuma wannan ɗan ɗan halal ne. To wannan shine halin da Turawa suka samu kansu. Kuma uba ba zai bayi da yancin ya hana yarsa wannan. Yanzu da yawa ai kabilu za ta zo da saurayin har gidansu, su shiga ɗaki su wuna a ciki, daga shi sai ita. In ya kama su kwana ma su kwana. Iyayenta ba za su zo su ce waye, tunda sun san wannan boyfriend ɗinta ne, ba wani abu. Zai zo da mota ya ɗauke ta kawai, a san boyfriend ɗin, a wannan ba wani abu. Abin inkari a wajensu, yau ta zo da wannan, gobe ta zo da wannan. Yau a ce wani mai bakar mota ya faka, jibi wani mai jar mota ya faka, to ba za su yadda ba. Wato tana so ta shiga karuwanci kenan. Amma ta riƙe guda ɗaya wanda wannan soyayya suke, in ya kama su yi aure za su yi, kafin su yi aure kuma za su ci gaba da sheke ayarsu, za su yi aihuwar yara biyu uku, duka ba su yi aure ba. To wannan shi ba komai ba ne. Kuma uba ko uwa ba ta da yancin ta hana yarta. Yanzu ba wannan wai shine abin da suke so a ƙasashen musulmi su faralanta mana. Kuma hatta a ƙasashen musulman sun yi nasara, musamman a da yawa daga ƙasashen Larabawa. Yanzu irin su Algeria, irin su Tunisia, wallahi azimu sun kai wannan matsayi. Kun ga dai ƙasashe ne na musulmi masu tarihi, amma wallahi in ka matsa wa yarka akan boyfriend ɗinta ko, wallahi sai a ɗaure ka. Yanzu a azumin Ramadan ɗin nan da ya wuce, a Ramadan ɗin nan da ya wuce, A ƙasar Algeria, a cikin Ramadan fa, a goman ƙarshe, ina jin ranar 22 ne ga wata ko 23, a goman ƙarshe fa, wasu gungun samari da 'yan mata suka shirya wani irin fati, fati na musamman suka shirya. Aka zo suka yi dandazo a gaban wani masallaci, kamar masallacin nan ne, ka zo layin nan, ka datsa layin, a shirya kujeru, ana fati. Wani limami abin ya tayar mai hankali, limamin masallacin ya ji zafin wannan abin, kawai sai ya shiga masallaci ya buɗe lasifika. Bayan an yi tarawi sai ya buɗe lasifika, sai yake ce musu, "Yanzu ku ba za ku ji tsoron Allah ba? Yanzu ana watan Ramadan, ana goman ƙarshe, ku zo ku haɗa irin wannan fatin, maza da mata, ana kiɗa, ana rawa, kuma ku rasa ma benu da za ku yi wannan fitsarar he ɗakin Allah? Ku zo ga ku ga ɗakin Allah." Wallahi azim, yana cikin wannan wa'azin, wa'annan samarin da suka yi wata irin kururuwa suka afka cikin masallacin nan. Akwai irin hasumiyan nan wanda ake shiga daga cikin masallaci, da kyar ya wurgar da makirfon ɗin, ya je haye cikin wannan, ya sa sakata ya yi can sama, suka dinga bugawa za su kama shi, wallahi ba su kama shi ba. Abin zai ɓaci. Ga bidiyon har yanzu yana YouTube. Wallahi in kuka ga abin ko, mashhad mur'ib, wato abin tsoro in ka ga abin yadda hankalinsu ya tashi a ƙasar Algeria ba, a ƙasar Algeria, a ƙasar Algeria, Algeria da tukunna su suka kawo mana galibin abubuwa na musulunci. Kur'ani izu 60 ma su suka kawo mana a tarihin Najeriya. Kur'ani izu 60 ma a tarihi su suka kawo mana Najeriya. Manya-manyan shehunai da aka yi, irin su Sharifu Tilmisani, irin su Shehu Magili da makamantansu, duka 'yan Algeria ne. Ga nan yanzu anguwar su Magili tana nan, anguwar Sharifai a Kano, shi ya kafa wannan anguwar. Kuma a tarihi shi ya zo da Kur'ani izu 60. Amma a wannan ƙasar ce fa, saboda samari an riga an wanke musu kwakwalwarsu, boko ta ratsa su, an nesanta su da addini, iyayensu sun ci amanarsu, ba su koya musu komai na musulunci ba. Yau sun wayi gari sun kai hari a limami dattijo dan shekara 60 da wani abu a duniya, sun kai mai hari a ɗakin Allah. Aka yi waya, 'yan sanda suka zo, aka ba wa waɗannan samarin haƙuri. Shi wannan limamin aka kama shi, aka tafi da shi. Wallahi bayan awanni sai gashi ya fito a shafukan sada zumunta yana ba da haƙuri. Aka sako gwamnan jihar ya fito, gwamnan jihar fa da kansa sai da ya fito ya ba da haƙuri. Wannan abin da limamin ya wuce iyaka ne da shishigi, kuma za su ɗau matakan da suka dace su tabbata haka bai ƙara faruwa ba. Suna ba da haƙuri ga waɗannan matasa da aka keta musu alfarma, aka yi disturbing nasu, suna tsakiyar shugulgulan su kaza kaza. Aka sako wannan limamin yana ba da haƙuri cewa ya yi kuskure, hanyar da ya bi bata dace ba, kuma abin da ya bai kyauta ba, yana neman gafarar wa'annan samarin. Kuma suka ci gaba da gashi, suka ci gaba da cashewarsu har wajen ƙarfe 3n dare sannan suka tashi. Wannan fa an kai wannan matsayi. Kun ga Turawa ai suna cin nasara, yaƙin su yana yin riba. To hatta mu nan da muke ga akwai irin wannan fitsarar, muna ganin ba zai yiwu ba. Wallahi tsarin da ake tafiya a yanzu, aka ci gaba da tafiya a kai ko sai mun kai, sai mun wuce wannan matsayin ma wallahi. Kuma abin da yake nuna haka, yanzu za ku ga wasu manyan birane, don mu nan har yanzu abin da zafi zafin su. In ka je manyan birane irin su Kaduna, su Abuja nan, za ka ga fa tafiya fa ta yi tafiya. Saboda haka jama'a, wannan din yake nuna Turawa suna cin nasara a wannan barnar da suke yadawa. Saboda haka suna ganin a ba wa mace yanci ta yi yadda take so, shine tarkul hurriyyal jinsiyyal mutlaqa lil aulad wa adamu tadakhulil aba'i aw al ummahati fi zalika. Uwa da uba ya zama ba su da yancin su tsawata wa ɗansu ko ƴarsu, su ce, "A'a, ni ban yadda ki wani boyfriend ba, in aure aure, in ba aure ba wani maganar boyfriend ban yadda ba." Ko uba ya ce wa ɗansa, "Ni ban yadda da wani maganar girlfriend ba." In yayi haka yayi shishigi. Wannan ita ce da'awar da Turawa suke.
Bal nazu'u yadil walidaini an tarbiyati auladihima bi sifatin mutlaqa. Abinda Turawa suke gwagwarmayar sa shine a zara hannun iyaye game da tarbiyyar ƴaƴansu sake ba kaidi. Kai uba, ba ruwanka da harkar ɗanka, ba ruwanka da harkar ƴarka, ka batta ta yadda ta ga dama. Shi yasa za ku ga a Turai mace tana balaga shikenan, ubanta bai san cinta ba, bai san shanta ba, yaya take samun sutura, bai san ina ta kwana ba, da wa ta kwana ba, abin da ya shafe shi da ita. Dan bata kwana a gida ba, ba zai zo da safe ya titsiye ta, to a ina kika kwana ba. In yayi wannan yayi shishigi, in ta kai kararsa to yayi laifi. Yanzu mu a nan za ku iya samun baligi dan shekara 20 ko fiye da haka bai kwana a gida ba, iyayensa suna tambayar sa, ina ka kwana, ina ka je? In sun gan shi da wasu abokai da ba su yadda ba su kira shi. To ba wannan fa a Turai babu. Kuma wannan abin da muke yanzu mu a wajen su shishigi ne da dannewa ‘ya'yanmu yanci. Da haka tarurrukan da suke shiryawa shine a hana irin wannan, ka bar yaro ya yi rayuwarsa yadda ya ga dama. To shine wato zare hannuwan iyaye daga tarbiyyar 'ya'yansu a sake. Fala yajuzu an yafrida al-abawani ala auladihima launan mu'ayyanan min at-tarbiya. Turawa abin da suke rajin tabbatar da shi ko kare shi shine la yajuzu an yafrida al-abawani ala auladihima, baya halatta iyaye su faralanta wa 'ya'yansu launan mu'ayyanan min at-tarbiya, wani launi sananne na tarbiya, ka ce kai ga yadda kake so ɗanka ya zama. A Turai wannan doka ne, ka bar shi shi ya zaɓa wa kansa yadda yake so ya kasance, ba wai kai ka ce kaza kake so ɗanka ya kasance ba, ko kana so ya zama limami ko ya zama hafizin Qur'an ba, wannan duk shishigi ne. Ko kana so ya zama ustaz, kana so ya zama kaza, abokansa su zama iri kaza, ya zama da irin kalar mutane yake mu'amala, wannan duk shishigi ne a wajensu, ba ruwanka da harakarsa. To da yawa da yawa nake gaya muku wannan ya musu tasiri, da yawa wannan ya musu tasiri wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Ba ruwansu da mai musulunci ya ci, ba ruwansu. Akwai uban da ya tura ɗansa Turai ya yi karatu, wanda dama wannan yana cikin haɗarurrukan da suke fuskantar mu yanzu. Kullum ka buɗe Facebook ko shafukan sada zumunta, especially dai Facebook ɗin, kullum sai ka ga tallan abin nan, tallan scholarship, Canada ne, US ne, UK ne, duk ga suna ana tallan ga hanyoyin da zaka bi ka ciccika scholarship. Kuma yanzu duk wanda ya samu fa scholarship ɗin nan a Turai ko ta samu scholarship, ba mace ba namiji, zuwa za a yi ta congratulating din iyayenta. Mace fa wai a ce ta samu scholarship a Canada, in ban da lalacewa, ita kadai kuma za ta tafi, amma wai kaga an zo ana taya iyayenta murna, kai yarinya ta yi dace, ai dama wancan ai hazika ce, wancan ai zakakura ce, dama akwai ƙoƙari, eh wallahi, to Allah ya sanya albarka a abin da za ta yi. Ba wani mai duba abin musulunci ya yadda ko bai yadda ba. Kai da zaka zo ka ce to yanzu musulunci ya yadda ta tashi daga wannan duniya ta tafi waccan, to ku ne yan zafin addini. In a family ne, ku ne yan iskan family, haka za a na kallon ku, wallahi yan bakin ciki, haka ma za a fasara abin. Tsabar hasada ce fa, ba wani abu. A yau mutane kuma kaza kaza. Wallahi akwai wanda ta samu admission a wata ƙasa, ƙasar wata duniya ce mai zaman kanta, can ƙarshen duniya ne. Na rantse da Allah, in jirgin ruwa da jirgin ƙasa, abin nan, jirgin sama ya daina aiki, duk wanda yake wannan duniyar ya tafi, a ce jirgi ya daina tashi, to sai dai dawwama a can, ba yanda za ka yi ka dawo wannan duniya. Yanzu mutumin da ya samu Singapore, yake Singapore, idan babu jirgin sama ta ya zai zo nan? Fiye da awa 48 fa ake a jirgi ana tafiya, fiye da awa 20, 48 hours ake yi ana tafiya a jirgin sama ba. To duk nisan Saudiya awa 4 ne, duk nisan Saudiya awa 4 ne. To ta ninka Saudiya fa sau 10, sau 10 a nisa, 48 hours. Ba ma sau 10 nake so in ce ba, dozin ɗin Saudiya.
Dozin sau 12, awa 48, ba huɗu sau 12 ba kenan? Ta ninka Saudiya sau 12. To yanzu ko nan Saudiya kana ga da yadda iyayenmu suka je. To a ce Saudiya nan yanzu biyun haka cewa zai iya zuwa da kafa lokacin da ake tafiyar kafa? To yanzu wannan ƙasar, tsakani da Allah, in jirge daina aiki zai iya dawo. Amma mace ko sai a ce ta samu admission a Singapore, ta samu scholarship, iyaye kawai a ce ta je, Allah ya ba da sa'a. Sai ka ga kasur kuma jahila, jahilar uwa wanda ko gyararriyar Fatiha ba ta da shi, amma ita yanzu a nan akan son zuciyarta wai ita ce za ta koya ma tauhidi. Ai kowa ma kariyar Allah ne, Allah ne kawai yake kare kowa ma. Saboda haka kawai a mata addu'a, Allah zai kiyaye. Ka ji wani tawakkalin ƙarya, wanda dama wannan sunansa tawakuli, ba tawakkali ba. Tawakkali daban, shine wanda yake Qur'ani. Tawakuli kuma shine ganganci. Yanzu mace tana kwance a ɗakinta, jama'a, za ta cika scholarship a duk ƙasar da take so kuma ta samu. Kuma yanzu galibin iyaye da an ce ta samu, to ba wani maganar a duba ai Musulunci ya yadda ko bai yadda ba. To misalin da nake so na baku shine, akwai wanda ya tura ɗansa Turai karatu, wanda hatta tura 'ya'ya maza haɗarurrukan da suke ciki suna da yawa, domin da yawa zamewa suke, da yawa kaucewa suke. Da ya dawo ya riga ya ɗauko lifestyle irin na Turai, daga sa kayansa, daga yanayin mu'amalarsa da abokansa, kominsa irin na Turawa yake kwaikwayo. Dama an ce wa yansha'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awwadahu abuhu. Duk wani ɗa yana tashi ne bisa abin da iyayensa suka gina shi akai. Idan iyaye mutanen arziki ne, kaga ɗansu ya koyi abubuwa na arziki. In 'yan iska ne, sai su iya koyi irin iskancin da suke yi. So da haka shi yanzu Bature ne. Akwai wanda dama su a gidajensu masu ana cewa wasu Turawa ne, daga irin gaisuwarsu da yanayin mu'amalarsu. Wai Turancin fa in ka ji ana cewa ai su wayannan Turawa ne, to ba ruwan kowa da kowa. In wannan yana ba daidai ba, ba kwaba, ba za a kwabe shi a nuna mana abin da ya ai su Turawa ne. To duk inda ka ji ana cewa ai su Turawa ne, to 'yan iska ne, 'yan iska ne, sun bar Allah da manzo kenan. To sai yaron ya dawo. Da yaron ya dawo, babansa sai ya nemi ya ringa fita kan harkokinsa. Shi babban ɗan kasuwa ne a Kano ba, babban ɗan kasuwa ne a Singa. Sai ya ce shi wannan ba abin nan ɗinsa ba ne gaskiya, shi baya sha'awar wannan wani harkar saya sayar, shi baya so. To me yake so? Ce shi gaskiya a Turai abin da ya ga ya kwanta mai a rai, shi harkar club yake so. Club, eh. Shi in ba harkar club ba, shi ba zai yi komai ba. To yanzu in taƙaice muku, yanzu club yake. Ya nuna wa baban to me a ci. Baban matsalarsa shine mutane za a zage shi. To a yanzu za ka sa mutane su zage ni wani? Mu nan kaga mutane ba a waye ba, wai Musulunci ne waye kauyanci. Mu nan kaga mutane ba kamar can ba ne, ba a waye ba. Yanzu yana Turai ne ba matsala, amma yanzu ana ya zama abun magana. Ca no da kai ina ruwanka da mutane, kawai just kaman abin da nake so, amma wani maganar mutane ni ba ruwana da su. Yanzu dai maganar da ake yi, da na zama mai zaman banza ko in zama barawo ko in shiga hanyar da bata dace ba, gwara ka. Eh, kuma haka ne, gaskiya ne. Shikenan sai aka je aka buɗe mai club. Yanzu yana nan manaja ne na club. To me ake a club? Me ake a club? Tabara da fitsara. Yanzu da aka ce wannan mawaki ne, kowa ya san wannan kawai wani abin nan ne a cikin al'umma, kuma sana'arsa ba mai kyau bace. Yanzu yau fa kuna ga da kaɗan kaɗan ana ta canja wannan tunanin. Mata ma in zai aura, to ba wani dattijo da zai bashi yarsa. Mawaƙi oh, ya can a sauka lafiya. Yanzu su ne ake fatar su zo, saboda darajarsu ta ɗaukaka, an da abin ya zama sana'a. Yanzu ka dawo kana kallon sama a matsayin ba mai sana'a ba ne, to wannan ka zo da wani bakon abu. Kun ga da kaɗan kaɗan algazul fikiri, intellectual wa, da kaɗan kaɗan yaƙin yake cin mu, ana wanke mana ƙwaƙwalwa a hankali a hankali. To wallahi a hakan aka tafi har abin da ba ma tsammanin za mu kai.